To haka su bayan Allah su da suka riƙe wannan hidimar sai aka zama ana musu komai. Shi yasa shehun yake cewa shi bai san Baha'u da Bahajatu ba, manzon Allah ya sani. Shine ya ce wannan jamalar shi ita ya sani. A salatun wa taslimun alaihi musarmadan ma al'ali wal ashabi qarnan ala qarn. Yace tsira da aminci ya tabbata gare shi na har abada tare da alayensa da sahabbansa, qarnan ala qarna, mana tsari tsare ku zuwa tsare, mana kullum dai a yi ta maimaita, a yi ta maimaita alayensa nan dai duka, alu Aqil, alu Jafar, alu Abbas da alu Ali, duk wannan gidajen dukan su alayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi Aqil da Aliyu da Ja'far duka yan Abu Talib ne, shi kuma Abbas babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ko ƴaƴansa ma wanda ba ƴaƴan Sayyida Fatima ba su ma sharifai. Sauran ya auri mata da yawa bayan Sayyida Fatima, amma wanda ya haifa tare da Sayyida Fatima su kaga suna da hanya biyu kenan. Ƴaƴan Fatima ma kawai dama sharifai ne, gashi kuma an haɗa da Sayyidina Ali, saboda Sayyidina Ali shi ƙofar ilimi ne ko Musa Salama ya ce shi birnin ilimin ne, Sayyidina Ali shi ne ƙofar. Shi sa wata rana ya fito yake gaya mutane ya ce ku tambaye ni, ku tambaye ni fa kafin ku rasa wanda za ku tambaya. Kawai sai aka ga wani dattijo aka ce ya bayyana, sai ce masa tunda ka faɗi haka yanzu ina mala'ika Jibrilu yake? Kawai sai Ali sai ga ya ɗaga kansa sama sai ya saukar sai ce kai ne dama, ce kai ne Jibrilu. Kawai sai aka tsoro kawai ya ɓace. Sai aka ce aka rabu ya kai ka gane shi? Ya ce haba ai da na ɗaga kai na duba duk inda zai tsaya ban gan shi, duk inda wani mala'ika yake na ban gan shi ba, sai na gane shi ne wannan. Wannan ƙanin mazala ne, in ya ɗaga kai yake gano ko ina inda komai yake, balle manzala. Amma wasu suna cewa manzala bai san gaibu ba. Kai wannan baƙaƙen jahilai ne, wallahi ba sabon da suke ai ba sai na Ali ba. Waliyan da muke faɗa ma abubuwa da suka sani da yawa ba sa faɗa ne kawai, saboda harka ce ana ɓoye abu, ba sa faɗa. In ka ga abu ya bayyana ma sai dole, amma ba sa faɗa. Amma su duk inda ka gansu suna ganin komai. Shehu Mudisan da ya taɓa gaya mana ya ce wata rana Shehu ya zo a Kano a gidan sarki. Shehu yana cikin gida fa, ya aika shi ya ce je ya kira wannan Abdullahi Jafaru wanda aka ce da ya yi abubuwa ɗin nan, Shehu ya kira shi akan ya masa faɗa. Shehu Mudisan ya ce da na je na gaya masa sai na dawo, na zo na shiga, muna cikin gidan sarki fa tare da Shehu. Kawai sai Shehu ya gaya min ya ce mutumin ka fa ya zo yana waje an hana shi shigowa, ka je ka shigo da shi. Su duk inda suke suna kallon duk abin da ke faruwa. Ya ce ka je, ya je ya zo da shi. Sannan wata rana akwai wani da ake kiransa Sheikh Ibrahim Ibo. Wani Ibo ne wanda shi ma ya musulunta ne a dalilin Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. A mafarki Shehu ya tada shi ya ce masa me kake a cikin wannan abu? Saboda shi iyayensa Kirista ne, lokacin shi ma Kiristancin yake. Shehu ya ce me yasa kake wannan? Ka bar wannan abun ka zo ka shiga musulunci. To sai ya ji kai mafarkin ya shige shi kamar wannan abun gaskiya ne fa. To da ya tashi kuma ya ga wanda ya gaya masa, ya gane Shehu, ya gan shi. To sai yana ta tambayan, yana ta neman, ana kai shi wajen malamai ko zai ga wannan mutum, a kai shi nan, a kai shi nan, a kai shi nan. Daga ƙarshe dai aka ce sai Shehu Sani Awwal shi ya ɗauke shi ya ce a na san wanda kake nema. A san da yake shi ma na kusa da Shehu ne, ya ce ya san shi. Kawai sai ya ɗauke Shehu Ibrahim kake, yana kai shi kuwa yana zuwa sai Shehu ya ce har yanzu baka shiga ba kana waje. Sai ya ce wannan shine wanda na gani. Kawai sai ya karɓi musulunci. To sai gaya wa Shehu ya ce su fa a garin su ko wasu tsafe-tsafe da ake, wasu abubuwa wanda ana kashe mutane in mutum ma shiga addini za a ce a kai ba abin da za a maka. Har ma ka ce ba shi wata sanda, akwai wata macijiya ma a garin da ya je ya nuna ta da sandan ma ta mutu. Wani sanannen babban shehi ne a nan ƙasar Igbo. To shi ma wata rana ya zo zai shiga Madinatu Kaulak, ya zo da ƙyar ya gaji ga yunwa ga gajiya, sai Shehu yake gaya wa Umar Muluku, akwai wani ana ce masa Umar Muluku, shi yake dafa wa Shehu abinci. Sai ce masa ga Ibrahim nan ya zo cikin wahala, ka je ka dafa masa abinci da Allah ka bashi. Shehu yana cikin gida ba, amma ga ya hango shi. To su hidai ba su faɗa ba, amma dai abin da ke faruwa suna gani, ba abin da yake ɓoya musu. Fa abdalu maqusin min Allah sayyidi Muhammadu Abdullahi Manjudu Husna, ya ce fiyayyen dai wanda aka aiko daga Allah shine sayyidi shugabana.
Shine Muhammadu Abdullah, shine Muhammadu Abdullah manjuduhul husna, wanda kyautarsa shine kyautai kyautata kullum shi husna yake bayarwa. Shi sama in ya bada kyauta har sai kyautar ma mutum ya ruɗe. Malik ibn Auf, manzo Allah ba shi kyauta har sai da ya manta ma hanyar garin su, ya fito ta nan sai tashi zai na aka ce malam ga hanyar garin ku, ya ce wallahi na manta saboda abun ya mar yawa. To haka shi kyautarsa take. Sayyidina Abbas kuma an bashi shi ma ya gagara ɗagawa saboda yawa. Manzo Allah ce to ka rage mana, ya ce a'a, a san da yadda za a nemi da Allah wasu taimaka masa daga. To haka juduhul husain. Abul Bashar al-Mifdalu Adamu tatuhu bi auladi.